Kawai dai abin da muke roƙon mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kunne yau mu ina ƙara faɗa, duniya tana ganin ƙimarka, tana ganin darajarka. Al'ummar Najeriya sun tabbatar da cewar da ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP da duk wani ɗan cikin wata jam'iyya ya gamsu da cewar duk Najeriya baka da sa'a wajen kishin Najeriya, baka da sa'a wajen kishin talaka. To duk tsanani, duk gumu, duk rintsi, duk abin da za a zo a shiga a ƙasar nan, mai girma Rabi'u Kwankwaso, dan soyayyarka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar ka shiga cikin jam'iyyar APC. Kada ka shiga cikin wannan azzalumar jam'iyyar da bata san darajar al'ummar da take mulka ba. Ko me za a fito a yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna gode wa Allah bisa ni'imomin da ya fito ya yi wa al'ummar Najeriya. A zahiri Allah ya yi mana ni'ima da yawan gaske, amma kuma a wajen aikatuwa wannan ni'imar har yanzu talakan Najeriya babu wani abin alfahari da yake gani. Abin da zai baka mamaki, idan na duba cewar a Najeriya muna da gwamnoni, idan ka cire Abuja, muna da gwamnoni guda 35 a Najeriya. Muna da sanatoci mutum 100 har da guda 9. Muna da 'yan majalisar tarayya mutum 360. Muna da ministoci a ƙasar nan har aƙalla mutum 45. Idan ka haɗa total zai baka wajen mutum 551. Lillahi wahidil qaharu. Allah mun gode maka. Ka duba fa, ba magana ake ta duniya gaba ɗaya ba. Allah shine mamallakin duniya gaba ɗayanta. Allah subhanahu wata'ala bai halicci ɗan adam da dabbobi da ƙwari ba sai da ya shimfiɗa musu ƙasar da za su fito su zauna su yi rayuwa, sai da ya sama musu adadin abin da za su zo su ci har su koma zuwa gare shi. Ba za su iya kawo ƙarshen wannan abin da za su ci ba. Amma ka duba, Allah kenan guda ɗaya gagar misali, wanda ba a yi masa kishiya. Har gobe duniya bata gagare shi ya fito ya riƙe ta ba. Babu abin da ya gagara Allah subhanahu wata'ala ya fito ya yi wa bayinsa. A kowane irin lokaci ni'imar Ubangiji ƙara bayyana take a gurin bayinsa. A kowane irin lokaci arziki ta kowane fanni ƙara bayyana yake yi. Amma ka duba wannan mutum 551 da na lissafa maka, ba iya su kaɗai ne suke da riƙe da ragamar ƙasar nan ba. Na gaya maka iya adadin abin da kaina zai iya ɗauka ne. Yanzu ka duba yau jigajigan mutane mafiya mahimmanci, mafiya shahara, idan ka cire sarakuna na Najeriya, wannan ban san adadinsu ba. Mutum 551 sun kasa kawo ƙarshen matsalar da Najeriya take ciki. Ya ilahil alamina, muna kira da mahukuntanmu, ku ji tsoron Allah. Wannan rayuwar da kuka zo kuka ɗora mu a kanta ba za ta kai ku ga tudun mun tsira ba, mu ma ba za ta zo ta kai mu ga tudun mun tsira ba. Sannan ita ma ƙasar ba za ta taɓa zuwa ta zo ta haifi ɗa mai ido ba. A kowane irin lokaci, kullum idan muka kwanta bacci, tunani muke cewar gobe za mu tashi da sauƙin da ya fi na yau. Amma yau rayuwa ake yi, masifar da za ta zo maka gobe ta fi ta yau, masifar da za ta zo maka ta jibi ta fi ta gobe. A gefe guda, shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Arzikin da Allah ya fito ya samar ba fa don ku Allah ya samar ba fa. Allah ya fito ya samar da arziki ne domin halittar da ya fito ya halitta a doron ƙasa. Yau an waye gari kun raba arzikin Najeriya i junanku. Duk abin da Allah ya fito ya samar domin a kula da bayinsa, kun tattara kun zuba i junanku. Yau an waye gari an ƙyale talaka da ilimi, an ƙyale talaka da harkar lafiya, an ƙyale talaka da harkar tsaro, an ƙyale talaka ya je duk abin da ya ga zai yi, ya je ya yi nemo wa kansa abincin da zai fito ya ci.
To amma injiniya, ana ganin ita wannan gwamnati ko kuma su kansu shugabannin akwai tsare-tsare da suke ta fitarwa domin ganin cewar shi kansa talakan ya samu rangwame. Ba ganin an yi gajin haƙuri?
Dan Allah dan Annabi ka daina ce min wani magana tsare-tsare. Tun da aka kafa Najeriya, mutum ɗaya ake wa kallon mai gaskiya. Mutum ɗaya ne ake tunanin idan bai zo ya mulki ƙasar nan ba, Najeriya ta shiga cikin bala'in da ba za ta taɓa fita ba. Mutum ɗaya ne, da musulmi da kirista da wanda ba shi da addini da wanda iya da cewar kai duk wanda ka sani a Najeriya, mutum ɗaya ne aka fito aka yarda da cewar in dai ba shi ya fito ya mulki a ƙasar nan ba, Najeriya shikenan ta shiga alkukin da fitar ta sai dai Allah. Shine tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ba a taɓa shugaban da ya zo ya raga-raga da Najeriya irinsa ba. Yau an wayi gari, ɗan adam dama an ce kulli yaumin ita akuya gudun kura take don kar ta kama ta ta cinye ta. Ashe bata san cewar mai kiwonta shine wanda zai kama ta ya cinye ta ba. An wayi gari talakan Najeriya ya miƙa wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wuyansa, haka ya fito ya yanka shi. Duk wani ɗan Najeriya, babu wani mai arzikin da bai talauce ba a cikin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To amma injiniya ya ce fa za ku kewarsa duba da irin abubuwan da ya a wancan lokaci.
Na rantse maka da girman Allah, duk talakan da ya kewan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai san me yake ba. Bari in fito in gaya maka. Wallahi, wallahi, sau nawa na rantse ma? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk matsalar da Najeriya ta zo ta shiga daga nan har zuwa a tashi alkiyama, wallahi tallahi shine. A lokacin da ya fito ya canjin kuɗi tun a lokacin gwamnatinsa ta soja. A wannan lokaci iyayenmu da arzikinsu ba su san menene banki ba, ba su iya zuwa banki ba. Duk wanda ka sani fulo yake ɗagawa ya tara kuɗinsa, duk wanda ka sani a ƙarƙashin gado yake tara kuɗinsa. Mahaifina yana ɗaya daga cikin mutanen da wannan gwamnatin wannan lokacin ta fito ta talauta. Kana ji kana gani kuɗinka ya zama ganye. Tun daga wannan lokacin attajiranmu suka daina yarda da naira, suka daina ajiye kuɗinmu na gida. Aka zo duk wani wanda ya san cewar ya shahara mai arziki ne shi, dala ya koma yake ajiyewa. Daga wannan lokacin dala ta zo take wahala a kasuwa ake neman ta har izuwa gobe, har izuwa yanzu. Najeriya ba ta da standard kuɗi tun daga kan Buhari zuwa yanzu. Zuwa aka zo mulkin su Obasanjo, aka zo mulkin su tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammad Sani Abacha, aka zo mulkin su farar hula na su Obasanjo, aka zo kan su Goodluck Jonathan. Duk wanda ka zo ka gani sai ka ga kafin ya tafi sai ya ƙirƙiri kuɗinsa da zai fito yayi. Ina zuwa da Allah kaka samun baki. Duk shugaban da ka sani idan ya zo sai ya ƙirƙiri kuɗinsa da zai fito ya samu shi ma ya ce ya fito yayi. To wannan ta sa ya za a yi ƙasar da ba ta da standard ɗin kuɗi da za ta dinga amfani da shi a dinga tunanin cewar kuɗin ƙasar ta zai fito ya daraja? Matuƙar Najeriya ɗan talakan cikinta da attajiran cikinta za su san cewar kowane irin lokaci wanda yake riƙe da madafun iko zai zo i canja kuɗi, tabbas babu shakka babu wani attajiri da zai ɗauki naira ya je ya ajiye a gidansa. Saboda haka duk lokacin da aka fito aka ce za a canja kuɗi a ƙasar nan, talaka za a fito a talauta. Dama su attajiran nan da ake tunanin sun ɓoye kuɗi sun daina ajiye kuɗin, dala suke ajiyewa. Wane ne ummul aba'isin wannan problem ɗin? Haka da aka zo aka yi harkar cashless ɗin nan, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ya ƙara zuwa da wannan abin. Aka zo aka ƙara canja kuɗi. Waɗanda suka ƙara ƙauracewa kuɗinmu na gida yanzu Allah ya yawa da su. Yau ba ma attajiri ba, ba ma attajiri ba, talakan da yake rayuwa a ƙasar nan inda yana da kuɗin da ya kai miliyan 1 baya neman naira ya ajiye, saboda kuɗin mu ba su zama tabbas ba. A kowane irin yanayi za a iya fitowa a ce an ajiye ma kuɗi. Gaskiya ban ji daɗi ba da ka canja min topic ɗin da nake magana a kansa. Mahukunta, magana ta gaskiya, Allah zai tambaye ku akan riƙon da kuka fito kuke yi wa talakawanku. Yanzu a irin wannan yanayin da gwamnati take tunanin cewa wai za ta zo ta yaƙi harkar bara, to gwamnati ta sani kamar ta zo ta ga gobara ta kama ne a ƙoƙarinta na ta kawo kanta ta fire service, to wallahi tanka gidan man fetur ta kawo. A tunaninta ruwa take fesawa abin, amma fetur take fesa masa. Babu yadda za a yi a zo a talauta al'umma a tsiyata su, kuma a gefe guda a hana su bara. Babu yadda za a yi a zo a ƙaƙaba mana kuɗin makarantar da ba za mu iya biya ba, a ƙaƙaba mana kuɗin asibitin da ba za mu iya biya ba. Ba mu da ikon da za mu fita gurin aikin mu mu je mu samo abin da za mu kula da iyaye da ƴaƴanmu, har kuma a zo a ce wai ana tunanin a zo a hana mutane bara. Yau gwamnati kullum ikirarin ta tunani take ta zo ta yaƙi wannan tsarin, amma kuma me, babu yadda za a yi, an ƙyale mutane suna rayuwa a cikin talauci, an tsiyata su. Mutanen da na lissafa maka mutum 551 sun kasa kawo ƙarshen matsalar Najeriya, kuma a zo a dinga tunanin cewar wai ana so a zo a haifarwa da ƙasar nan ɗa mai ido.
To amma injiniya, a wannan gaba ana maganar talaka, talakan nan shine ke yin zaɓe. Wai me yasa shi ya zaɓi abun, kuma me yasa ba zai yi abin da yake na hayaƙi fidda na wasu waɗannan shugabanni dan sun yi abin da yake ganin bai masa ba wato ya nusar da su?
Talaka ba shi ya zaɓi gwamnatin Asiwaju ba. Na tabbatar maka da cewar maciji baya saran mumini a rami sau biyu. Jam'iyyar APC tun a shekarar 2019 ta gama mulki. Talaka bai zaɓi jam'iyyar APC ba. Kowa ya san yadda halin zaɓe a ƙasar nan yake. Ba zan fito a nan in tattauna maka wasu abubuwa ba, amma harkar zaɓe ake, ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci.
Duk duniya ta san cewar talakan Najeriya baya yin jam'iyyar APC, saboda jam'iyyar APC babu abin da ta haifawa da ƙasar nan in dai ba koma baya ba. Ni na gaya maka, ni ne allon misali, gyaran mota nake. Yau an waye gari duk wani wanda ka sani yana iya hawa motarsa, yau ina motocin suke? Sai mu zo mu share wata 3 muna zaune a gurin aikin mu babu aiki. Al'umma sun talauce, motocin ba a iya hawa. Allah kaɗai yake kawo mana ɗan ɗaukinsa ta gefe da muke samu muke iya rufa wa kanmu asiri. To a irin wannan yanayi da jam'iyyar APC ta zo ta ƙaƙaba wa mutane, kai ya kake ganin talaka zai zo ya saka hannunsa mai albarka ya zaɓi wannan gwamnatin? Kawai dai abin da muke roƙon mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kunne yau mu ina ƙara faɗa, duniya tana ganin ƙimarka, tana ganin darajarka. Al'ummar Najeriya sun tabbatar da cewar da ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP da duk wani ɗan cikin wata jam'iyya ya gamsu da cewar duk Najeriya baka da sa'a wajen kishin Najeriya, baka da sa'a wajen kishin talaka. To duk tsanani, duk gumu, duk rintsi, duk abin da za a zo a shiga a ƙasar nan, mai girma Rabi'u Kwankwaso, dan soyayyarka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar ka shiga cikin jam'iyyar APC. Kada ka shiga cikin wannan azzalumar jam'iyyar da bata san darajar al'ummar da take mulka ba. Ko me za a fito a yi, duk tsanani daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarka, ai sallama da jam'iyyar APC, gara a zo a saka kafa a shiga cikin jam'iyyar PDP. Wallahi ina mai tabbatar maka da cewar idan jam'iyyar PDP ce take mulki a ƙasar nan, na rantse maka da Allah talaka ba zai tsinci kansa a cikin wannan halin da yake ciki ba. Shi yasa har gobe muke faɗa, alaƙan mai girma Alhaji Atiku Abubakar da Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta fi alaƙarsa da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine akwai mutanen da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya musu mukamai, a cikin kaso 100 kaso 70 wannan mukaman nasu gaba ɗaya ba su amfana wa al'umma komai ba. Mutanen da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ja a jikinsa ya musu mukamai, magana ta gaskiya kuna cin amanar gwamna. Ƙalilan daga cikin mutanen da ya fito yau mukamai su suke taimakon al'umma. Yanzu idan na baka misali, idan ka ɗauko mai girma kwamishinan raya karkara, mai girma Hamza Safiyanu Kacako, mutumin nan bawan Allah nan mutumin kirki ne. A daidai lokacin da wasu suke tunanin gudun gwamna, a wannan lokacin ya tsaya ya bi gwamna kaso 100%. Haka zalika akwai mata waɗanda mai girma gwamna ya musu mukami da wanda bai musu ba, muna gode musu. Yanzu idan ka ɗauko Shafa'atu London B, tana nan ta yi min alkawari cewar za ta ba wa talakawa shinkafa buhu biyu babba, mai kwano ɗaya mai kwano biyu a bashi. Haka zalika Fatima Timanti ita ma ta yi alkawari za ta ba da taliya katan biyu domin a samu mabukata waɗanda ba su da cinye ba su da na gobe a ɗan karkasa musu. Haka idan ka ɗauko Jidda Auta, ita ma ta ce tana nan ta tanaji siganta kwano 5 wanda za ta bayar a je a ba wa talakawan da ba za su iya siyan siga a cikin watan azumi ba. Ina gaya wa talakawa ku fito ku yi waɗannan bayan Allah addu'a. Muna gode mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yadda ya fito ya jajirce yake ƙoƙarin ya kawo Kano abubuwan da suka dace. Na gode wa salamu alaikum.